Assalamu alaikum masu sauraron, barkanmu da wannan daren na yau Alhamis, 13 ga watan Afrilu, shekara ta 2023.
Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci. Binta Suleimaniyar ce tare da Murtala Faruk Sanyinna da sauran abokan aiki muke farin cikin kasancewa da ku a wannan shiri na yau Alhamis 13 ga watan Afrilun 2023. Kafin ku ji abubuwan da muke tafe da su, Murtala, ba mu kanin labarai.
To Binta, jami'an Amurka sun ce Koriya ta Arewa ta harba wani makami mai cin dogon zango a yau Alhamis. Qatar da Bahrain sun ba da sanarwar amincewa da kawo ƙarshen takaddamar diflomasiyya ta tsawon lokaci da ke tsakaninsu, inda za su sake kulla wata sabuwar dangantaka. Mazauna ƙauyukan kudancin Kamaru na kokawa kan ɓannar da giwa yake yi wa gonakinsu.
Tawagar ƙasar Ghana mai zuwa taron IMF a gundumar Washington na hankoron ganin sun cimma burin ƙasar na samun bankin ba da lamuni na ƙasa da ƙasa, wato IMF, ya soke bashin da ake bin ƙasar, batun da masu sharhi kan lamura suke ƙara jaddadawa. Muna tafi da shirin Lafiya Uwar Jiki wanda Hawa Umar ta shirya kuma za ta gabatar. Za kuma saurari tafsirin watan Ramadan. Amma yanzu ga Murtala da labaran duniya.
Ta jama'a, assalamu alaikum, ga kuma cikakkun labaran duniyar. Jami'an Amurka sun ce Koriya ta Arewa ta harba wani makami mai cin dogon zango a yau Alhamis, lamarin da ya haifar da gargaɗin gaggawa da kwashe sojoji daga babban tsibirin arewacin Japan. An gargaɗi mazauna garin Hokkaido da su fake a cikin gidajensu na ƙasa, yayin da kuma aka dakatar da tsarin sufuri na gwamnati na wucin gadi a yankin, a cewar kafar yaɗa labaran Japan. To sai dai kuma mintuna 20 bayan, wato bayan bayar da gargaɗin, jami'an ƙasar Japan sun ɗage gargaɗin. Ministan tsaron Japan Yasukazu Hamada daga bisani ya ce makamin ya fada a wajen yankin ƙasar Japan. A cikin wata sanarwa kuma, fadar shugaban Amurka ta White House ta yi Allah wadai da kakkausar murya kan gwajin makamin, wanda ta ce ya ƙunshi makami mai cin dogon zango. Ƙasashen Qatar da Bahrain sun ba da sanarwa a daren jiya Laraba cewa sun amince za su kawo ƙarshen takaddamar diflomasiyya ta tsawon lokaci a tsakaninsu, inda za su sake kulla wata sabuwar dangantaka. A shekara ta 2017 ne Bahrain ta bi sahun Saudi Arabia wajen saka takunkumin hulɗar jakadanci kan Qatar. Ministan harkokin wajen Qatar ya ce an cimma matsayar sasancin ne a wata tattaunawa a lokacin taron Majalisar Haɗin Kan Ƙasashen Yankin Gulf a Saudi Arabia. Wata sanarwa daga ma'aikatar harkokin waje ta ce ƙasashen makwabtan juna sun yi matsayar dawo da alaƙar da ke tsakanin su bisa sharuɗa da dokokin babban taron Majalisar Ɗinkin Duniya. Ma'aikatar harkokin wajen Bahrain ma ta fitar da irin wannan sanarwa, kamar yadda kamfanin dillancin labaran ƙasar ya ruwaito. A ɗaya ɓangaren kuma, gwamnatin ƙasar Norway ta ce za ta kori jami'an jakadancin Rasha 15 daga ƙasar, domin ana zargin su suna leƙen asiri yayin da suke aiki a ofishin jakadancin Rasha a Oslo. Ministan harkokin wajen Norway Anniken Huitfeldt ya ce yunkurin wani muhimmin mataki ne domin daƙile yawan ayyukan leƙen asiri na Rasha a cikin ƙasar ta Norway ta yadda za a kare taron ƙasar tsaron ƙasar. Kamfanin dillancin labaran Rasha sun ruwaito harkokin, wato ma'aikatar harkokin wajen ƙasar ta Rasha tana cewa za ta bai da martani kan matakin na yau Alhamis. A shekarar bara, 'yan sandan Norway sun kama wani mutum da ake zargi ya yi amfani da suna da katin shaida na ƙarya, yayin da hakikanin gaskiya yana aiki ne wa ɗaya daga cikin hukumomin leƙen asiri na Rasha.
To nan ba da jimawa ba Murtala zai kawo mana ƙarshen labaran duniya. Kafin nan bari mu kawo muku rahotonmu na farko. To kamar yadda kuka ji a farkon shirin, ƙasar Ghana na ƙoƙarin ganin ta samu goyon bayan bankin ba da lamuni na ƙasa da ƙasa IMF a ƙoƙarin da ƙasar ke yi na nema a soke basukan da suka yi mata katutu. A hirar shi da Muryar Amurka, masanin tattalin arziki Peter Trepka ya ce tawagar mai zuwa taron IMF a gundumar Washington dole ne ta shawo kan masu ba da lamuni na ƙasa da ƙasa su yafe ma Ghana basussukan, saboda ƙasar Sin wadda ke wurin taron na iya yin barazana ga ƙananan ƙasashen da ake bin su bashi kamar Ghana. Daga Accra, babban birnin ƙasar Ghana, ga wakilin Muryar Amurka Ridwan Abbas da ƙarin bayani.
In this meeting, what they intend to do is that all the creditors have come together, because this is a meeting between IMF and World Bank, and luckily it is bringing together all creditors within the globe to discuss, I mean, debt within.
A wannan zama abin da suke niyan yi shine duk masu ba da bashin sun haɗu, saboda wannan taro ne tsakanin hukumar ta'amali da kuɗaɗen duniya IMF da Bankin Duniya don su shawarta. Kuma yana da muhimmanci cewa da mu Ghana a ciki. Yana da muhimmanci gare mu saboda muna buƙatar mu bari masu bayar da bashin su karɓi roƙonmu. Abin da muke yi kenan, sai dai kuma bayan haka a gare mu, domin Bankin Duniya da sauran masu bayar da bashin na cewa ƙasar China, wacce ke bin bashin dala biliyan 147, ita ma ta amince da ka'idodin, amma ita China ba haka take ganin shi ba. A dalilin haka zai yi wuya gare mu, sai dai muna fatar tun da China ta amince ta shiga taron, za su fito mana da hanyar bi, su kuma su ci gaba da shawarwari. Ko da yake wannan baya nufin da sun gama zaman komai yayi daidai kenan. Kawai dai don su haɗa kai ne su fito da wata hanya akan tsara bashin wa ƙasashen nan da ke neman agaji daga hukumar IMF. Daga abin da ka faɗan nan, me kake jin tawagar mutum tara na ƙasar Ghana za ta iya yi ta ciyo mana kan mutanen nan?
In fact, I can be very honest with you that the nine-member delegation from our side can only make a case, but this
A hakika zan faɗa maka gaskiya cewa abin da kurum tawagar za ta iya yi shine su gabatar tare da ƙarfafa kokensu, ko da yake su kuma masu bayar da bashin ba haka gaya za su zo ba, za su zo ne da jerin sunaye. Don haka abin da za su iya yi ne su gamsar akan bukatarsu, su iya shan hankalinsu akan basussukansu. Wannan kuwa na da sarƙaƙiya. Na dai tuntuɓi Abdulrahman Isa, masanin tattalin arziki, don ƙarin haske.
A taƙaice, abin da Ghana ke ciki is to convince IMF da sauran creditors kamar inda an yafe muna bashin ga, ta wani hanya da mu yi mu position kanmu ya so in future ba mu sake komowa wanga hali. Isa IMF na son Ghana su prove to them beyond reasonable doubt kamar da mu iya mu wato put policies in place as far as spending of the country is concerned, ya so ya yi ya tafiyar da lamarin Ghana.
Ta kaka ka'idodi da sharuɗan masu bashin zai iya takura wa ƙasar Ghana?
For cin gaban mu Ghana, ya kamaci Ghana government kuma ya yi ya spend ta wani hanyoyi ya so garin ya ci gaba. Amma inda IMF kuma sun restrict wato spending government to some extent, ana gani wannan kuma dai iya affect economic growth.
Ta yaya kake jin Ghana za ta iya samun wannan bashin?
Dai government ya spend yanzu nan, government ya sa kuɗi kwatakun mutane kenan. Inda government ya spend, government zai buɗe ayyuka kenan. In government ya spend, zai lead to economic growth.
Ayar tambaya dai ita ce, shin rayuwa a haka za ta taimaka wa cigaban tattalin arzikin ƙasashe masu tasowa? Radwan Allah Muktar Abbas, sashen Hausa na Muryar Amurka, Accra, Ghana.
Madalla, an gaishe ka Ridwan Abbas da wannan rahoton. Har yanzu kuna tare ne da sashen Hausa da Muryar Amurka kai tsaye daga nan birnin Washington DC. Yanzu kuma ga Murtala da karashin labaran duniya.
Mazauna ƙauyukan kudancin Kamaru na kokawa kan mummunar ɓannar da giwaye ke yi wa gonakinsu a yankunan kan iyaka da ƙasashen Gabon da Equatorial Guinea. Mutanen sun ce giwayen suna kore manoma a yankin, wanda kuma ya hana ayyukan noma a yayin da damina ta kankama. Lamarin da ya sa gudanar da zanga-zanga, wato suka gudanar da zanga-zanga a wasu kasuwannin yankin. Justin Enam Ntem shine basaraken garin Call of Wallan.
Actuellement, ils sont à moins de 500 mètres de nos maisons. Nous n'avons plus cette opportunité d'aller se ravitailler.
Ya ce rayukan mutanen gari ya ɓaci kuma yunwa ta kama su, saboda kuwa ba za su iya zuwa gonakinsu ba domin giwaye sun mamaye su kusan tazarar mita 500 daga kudancin garin har ya zuwa kan iyaka da Gabon tsawon wannan makon. Sannan kuma sun lalata kayan gona na ɗaruruwan hektoci da suka hada da ayaba da rogo da plantain da sauransu.
Gwamnatin Kamaru ta ce akwai giwayen daji sama da 220 a gandun daji na ƙasa na Campo Ma'an mai faɗin murabba'in hekta 700,000 da ke kusa da kan iyaka da ƙasashen biyu. A yau Alhamis shugaban ƙasar Brazil Luiz Inacio Lula da Silva ya yi alkawarin dawo da martabar Brazil a yayin wata ziyarar aiki da ya kai a ƙasar China, tare da zimmar ƙarfafa hulɗar cinikayya da kuma nemo goyon baya a ƙoƙarin da yake yi na samar da zaman lafiya a Ukraine. Da Silva, wanda ya sauka a ƙasar ta China tun a daren jiya, na buƙatar sake dawo da Brazil a matsayin muhimmiya a idon duniya bayan kasancewar ta saniyar ware na tsawon shekaru 4 a ƙarƙashin mulkin wanda ya gada, Jair Bolsonaro. Lula zai kwashe tsawon wunin yau a Shanghai kafin ya wuce Beijing, babban birnin ƙasar ta China, domin saduwa da takwaran aikinsa Xi Jinping, wanda ake sa ran za su tattauna da shi kan yaƙin Ukraine a gobe Juma'a. Ƙasashen biyu na China da Brazil duk sun ayyana kansu a zaman masu shiga tsakani a rikicin, duk da damuwar ƙasashen yammaci kan cewa suna ɗasawa ne da shugaban Rasha Vladimir Putin.
A gaida Murtala Faruk Sanyinna da ya karanto mana labaran duniya daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Yanzu kuma ga shirinmu na Lafiya Uwar Jiki.
Jama'a masu sauraron mu, barkanku da warhaka, barkanku da sake kasancewa tare da mu a cikin wani sabon shirin Lafiya Uwar Jiki tare da ni Hauwa Umar. Shirin Lafiya Uwar Jiki na wannan mako zai yi magana ne akan mahimmanci ko kuma fa'idar azumi musamman ga lafiyar ɗan adam. Shin ko kun san cewa yin azumi na da matuƙar muhimmanci wajen inganta lafiyar jiki? Ko kun san cewa wannan lokaci da ake ɗauka ba a ci abinci ba yayin da mutum ke azumi na taimakawa wajen rage yawan sukari da ke cikin jinin ɗan adam, da hakan zai hana mutum kamuwa da ciwon suga, wato diabetes? Haka kuma azumi na taimakawa wajen inganta lafiyar ƙwaƙwalwa, zuciya, rage kiba ko teɓa, hana kasala, ya kuma inganta garkuwar jiki da sauransu. Hauwa Abdullahi Dambatta, wacce ma'aikaciyar jinya ce kuma ungozoma, ta yi mana ƙarin bayani game da azumi da kuma alfanunsa ga lafiyar ɗan adam.
Abin da ake nufi da azumi ba wani ba ne illa kiyayewa ko keɓancewa daga cin abinci da shan ruwa da kuma wasu abubuwa na zamantakewa. Addinai daban-daban duka kowa yana yin azumi, sai dai kawai tsarin azumin kowanne daga ciki yana bambanta da na wani. Wasu kuma sukan yi azumi ne saboda suna so maybe su inganta harka abin da ya shafi lafiyarsu. Mahimmancin yin azumi ga lafiyar dan adam suna da yawa, amma kalilan daga cikin benefits din shine akwai batu na rage kiba. Na biyu kuma yin azumi yana rage ko yana taimakawa wajen control na blood sugar da ke jikin mutum. So kanga yana taimakawa waɗanda suke da ciwon suga kenan. Na uku kuma yana taimakawa wajen rage inflammation, sannan kuma yana taimakawa wajen kare jiki daga wasu daga cikin cututtuka kamar su kansa, kamar cututtukan da suka shafi ƙwaƙwalwa da sauransu.
To shin ta yaya azumi ke taimakawa wajen rage yawan sigan da ke cikin jinin ɗan adam?
Hanyoyi da azumi yake kawo taimakawa wajen rage yawan siga a jiki ko wajen control na glucose a jikin mutum hanyoyi daban-daban ne. Hanya ta farko, jiki yana decreasing din insulin resistance. Mana insulin wani sinadari ne a jiki wanda shine yake da alhakin ɗaukan glucose ya kai shi zuwa sassan jiki, zuwa tsokoki, zuwa cells din jiki don ya ba da a energy da ake buƙata da ƙarfi da kuzarin da jiki yake buƙata kenan. Idan ya zama na cewa an yi decreasing din insulin resistance din, so shi kuma wannan sai ya kawo karuwa akan yadda jiki zai zama sensitive to insulin din. Wannan kuma zai ba wa dama da yadda za a yi transporting din ainihin shi glucose din zuwa sassan jiki, zuwa cells daga bloodstream, daga hanyoyin jini a kai shi zuwa tsokoki na jiki, zuwa cells na jiki, su kuma su yi amfani da shi wajen ba wa jiki energy da kuzari da ƙarfi. Kuma wannan yana rage adadin glucose da zai rinka yawo a cikin jinin mutum. So wannan yayi controlling din kusan diabetes kenan, kamar masu ciwon suga yana dan taimakawa wajen controlling din diabetes sun su a wannan lokacin. Abu na biyu kuma, shi ainihin jiki.
Yakan yi amfani da glucose da ke jikin mutum ne. So idan ya zama na cewa mutum ya ci abinci kuma ya ɗauki wasu awanni bai ci ba, iya wannan da ya cin da ya narke, glucose ɗin da ke jiki da shi ne jiki zai yi amfani da shi ya ba wa wannan jiki ƙarfi da kuzarin da yake buƙata over period ɗin da mutum ya yi na wannan fast ɗin. So shi ma kan ga ya rage samun free glucose a cikin bloodstream ɗin mutum, zai controlling ɗin level na blood sugar a jinin ɗan adam kenan. Abu na uku kuma, akwai lokutan da jiki yakan yi amfani da kitse, ya ajiye glucose, sai ya amfani da kitse, ya narkar da kitse, sai ya converting din shi zuwa wannan kusan glucose din da zai ba da energy din da zai ba da kuzari a jiki da ƙarfin da mutum zai yi sabgogi. Kamar misali, glucose kamar shine za a ce kamar man fetur, ko shine sinadari da yake ba jiki kuzari, yake ba wa jiki daman da zai yi ayyukansa, shine yake ba wa jiki daman da zai yi metabolism, ma'ana yadda jiki yake sarrafa kanshi, yake tsatsara abubuwa yadda yake na jiki. To wannan glucose din ana amfani da shi wajen yin wannan ayyukan a jikin dan adam. To idan mutum yana azumi, ana samun regulation, ana samun control, ma'ana ana samun kayyadewa da kuma tsarawa yanda wannan glucose da aka ci shine zai yi circulating over lokacin da mutum ya azumi din.
To masu sauraron mu za su so su ji ƙarin bayani kan yadda azumi ke taimakawa wajen inganta lafiyar zuciya.
Azumi yana taimakawa wajen samun wadatuwar lafiya na zuciya ta bangarori shi ma da dama. Kamar ala misali, shi ainihin azumi yana kawo narkewar kitse. Ana narkar da kitse kamar yadda na faɗa a baya cewa ana amfani da shi don ya ba da kuzari. To ainihin wannan narkewar kitse din, in kitsen ya narke aka amfani da shi, yana kawo raguwar cholesterol a jikin mutum. Akwai cholesterol, akwai triglycerides, duk waɗannan abubuwan da suka shafi abubuwa ne da suka shafi na kitse. To wannan yana sa a samu raguwarsu a cikin jinin mutum. In aka samu raguwarsu kuma, yana rage chances na samun ciwo na zuciya. Mafi yawan ciwuka na zuciya yakan manzu ne idan ya zama na cewa an samu kitse ya yawa a jikin ɗan adam, wanda kitsen shi abin da yake yi shine yakan hana zuciya ta yi aikin ta da ya kamata, sannan yakan kuma biya tattoshe hanyoyin da jinin, blood vessels da suke ɗaukan jini su kai shi zuwa jiki, kuma da sannan blood vessels da suke bawa ita kanta zuciyar jininta. To wannan yana kawo cewa idan yayi yawa shine yake kawo zuciya sai ta nauyi, sai ta kasa yin aikin ta da ya kamata ta yi. Sai wannan sai ya haddasa hawan jini, kuma sannan sai ya haddasa ciwon zuciya. To idan mutum yana azumi, kasancewar jiki zai amfani da wannan kitsen, zai narkar da shi, zai rage yawan cholesterol, zai rage yawan triglyceride. Wannan ba ƙaramin amfani yake ma zuciya ba wajen bata cikakkiyar lafiya da rage mata nauyin da yake haddasuwa saboda wannan kitse din. To kin ga zuciya ta samu lafiya, sannan kuma yana rage hawan jini shi ma. To duk waɗannan abubuwan kin ga hanyoyi ne waɗanda zai sa zuciya ta samu lafiya, ta yi aikin ta yadda ya kamata.
Ta yaya azumi ke taimakawa wajen lafiyar ƙwaƙwalwa?
A to bincike ya nuna, wadda dai binciken, mafi yawan binciken da aka yi an yi shi ne akan dabbobi, amma yana nuna cewa azumi yana ƙara kaifin ƙwaƙwalwa, yana ƙara kaifin tunani, yana taimakawa wajen sadar da bayani na ƙwaƙwalwa daga wani ɓangare zuwa wani ɓangare. Wannan kuma zai sa a ƙwaƙwalwa ta zama cewa ta zama alert. Wannan yana kawo cewa a samu ci gaba na aikin da ƙwaƙwalwa za ta yi. Abu na biyu kuma, yana rage tsofar da degeneration na cells na ƙwaƙwalwa, yana hana su tsofewa. Su wannan ya kawo cewa a bincike ya nuna cewa azumi zai iya rage aukuwar cututtuka kamar irin su Parkinsonism, su Alzheimer's disease da sauransu. Ƙari daga cikin amfanin da azumi yake ma jiki shine yana inganta lafiya ta hanyar kare jiki daga inflammation. Wato shi ainihin inflammation wani tsari ne da yake a jikin mutum, wanda idan wata cuta ko ƙwayoyin cuta suka shiga jikin mutum, to jiki yana da wani tsarin da akan kan shi zai yi ƙoƙari ya ga cewa ya yi fada ko ya kore wannan cutar da ta shigo jikin shi ba tare da wani an samu jiki ya samu wata matsala ba. To shi ainihin wannan inflammation din, idan mutum ya azumi, to azumin yana taimakawa wajen rage aukuwar wannan inflammation din, sai kuma a samu cikakkiyar lafiya, sai ya zama na cewa jiki ya zauna ba tare da wani abokin gaban da ya shigo mishi ba, ko kuma wani abin da zai zo ya haddasa mishi wani cuta ko wani infection. Yin azumi kuma bincike ya nuna cewa yana kawo karuwa a human growth hormone. Shi human growth hormone wani hormone ne wanda yake a jiki, wanda yake da amfani wajen metabolism, sannan kuma yana da amfani wajen rage kiba da kuma tofuwar tsoka da kuma samun ƙarfi a tsokoki da sauransu, da kuma ma girma ko raguwa na dan adam.
Masu Sauraron mu, kada ku sha'afa, shirin Lafiya Uwar Jiki ne ke zuwa muku daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka. Kuma a nan za mu dasa aya a cikin shirin namu na Lafiya Uwar Jiki na wannan mako. A madadin dukkan abokan aiki da suka taimaka don ganin shirin ya zo muku, sai kuma ni Hauwa Umar da na shirya na gabatar nake cewa mu kasance cikin ƙoshin lafiya.
To a gaida Hauwa Umar, masha Allah. Masu sauraro, yanzu kuma sai nasihar watan Ramadan.
Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, shi tsarin koyarwansa kuma tsarin da ya zo ya gina duk wani musulmi shine tsarin zaman lafiya. Zaman lafiyan nan ya ƙunshi tsakaninsa da Ubangijinsa. Ma'ana Annabi Muhammadu nan yana yin abin da Allah ya ce yi ne kawai. Sannan kuma yana barin abin da Allah ya ce ya bari ne kawai. Sannan abu na biyu na tsarin shi shugabanmu Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama shine tsarinsa shine na zama da musulmai da wanda ba musulmai ba lafiya. Don har ya kare shi kansa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama yana karɓan bashi a wanda wajen Bayahudiya, kuma Bayahudan nan ba musulmi ba ne. Wani ruwayan hadisi ma ce Bayahudiya, kuma Bayahudiyan nan ba musulma ba ce. Sai haka duk yayi mu'amala da musulmi, yayi mu'amala da wanda ba musulmi ba, kuma an zauna lafiya. Sai haka ko tsari ne na yaƙi na addinin musulunci, mu ba ma yin sa kawai haka kawai a je afka ma wanda ba musulmi ba, ba su ji ba, ba su gani ba, ba ma wannan, baya cikin tsarin mu. Saboda haka mu zaman lafiya. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya koyar da duk wani musulmi zaman lafiya. Sannan na kira da su waɗanda ba musulmi ba na nan Najeriya, musamman Najeriya yadda nake rayuwa shine ƙasa ta tado. Ina kira da mu musulmai da kuma shauran waɗanda ba musulmai ba, don Allah mu zauna lafiya. Domin da za mu tuna kakannin kakanninmu da kakanninmu da iyayenmu, mun zo mun same su suna tare, kamar yadda Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya zauna da wanda ba musulmai ba zaman lafiya. Saboda haka mu addinin mu na musulunci yana koyar da mu zaman lafiya. Kuma muna kira da su ƴan uwanmu kiristoci wanda muke tare da su, don Allah su ma su yi ƙoƙari a ɓangaren su a samu zaman lafiya. Wannan shine koyarwan addinin mu. Misali, Allah madaukakin sarki ko da yaushe yana gaya wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Fasbir li hukmi rabbika, fasbir li hukmi rabbika", ya haƙuri da hukuncin Ubangiji. Saboda haka ba lalle ba ne kai musulmi ka samu yadda kake so. Dole kai haƙuri da abin da Allah Ubangiji ya hore ma. Kai ma wanda ba musulmi ba kai haƙuri a zauna lafiya. Duk yadda kake so ba za ka samu a kasan ba. Kasan nan tamu ce, na kiristoci ne, na musulmai ne. Saboda haka haɗa kan mu zauna lafiya. Ta wannan ne za mu samu ci gaba insha Allah.
Masha Allah, yanzu kuma sai labarai a taƙaice.
To a taƙaice, jami'an Amurka sun ce Koriya ta Arewa ta harba wani makami mai cin dogon zango a yau Alhamis, lamarin da ya haifar da gargaɗin gaggawa da kwashe jama'a daga babban tsibirin arewacin Japan. An gargaɗi mazauna garin Hokkaido da su fice, wato su fake a cikin gidajensu na ƙasa, yayin da kuma aka dakatar da tsarin sufuri na gwamnati na wucin gadi a yankin, a cewar kafar yaɗa labaran Japan. Ƙasashen Qatar da Bahrain sun ba da sanarwa a daren jiya Laraba cewa sun amince za su kawo ƙarshen takaddamar diflomasiyya ta tsawon lokaci a tsakaninsu, inda kuma za su sake kulla wata sabuwar dangantaka. A shekara ta 2017 ne Bahrain ta bi sahun Saudi Arabia wajen saka takunkumin hulɗar jakadanci kan Qatar. Ministan harkokin wajen Qatar ya ce an cimma matsayar sasancin ne a wata tattaunawa a lokacin taron haɗin kan ƙasashen yankin Gulf a Saudi Arabia. A ɗaya ɓangaren kuma, gwamnatin ƙasar Norway ta ce za ta kori jami'an jakadancin Rasha 15 daga ƙasar domin ana zargin suna leƙen asiri yayin da suke aiki a ofishin jakadancin Rasha a Oslo. Ministan harkokin wajen Norway Anniken Huitfeldt ya ce yunkurin wani muhimmin mataki ne domin daƙile yawan ayyukan leƙen asiri na Rasha a cikin ƙasar ta Norway da yadda za a kare taron, wato tsaron ƙasar. Mazauna ƙauyukan kudancin Kamaru na kokawa kan mummunar ɓannar da giwaye ke yi wa gonakinsu a yankunan kan iyaka da ƙasashen Gabon da Equatorial Guinea. Mutane sun ce giwayen suna kore manoma a yankin, wanda kuma ya hana ayyukan noma a yankin yayin da damina ta kankama, lamarin da ya sa kuma suka gudanar da zanga-zanga a wasu kasuwannin yankin. A yau Alhamis, shugaban ƙasar Brazil Luiz Inacio Lula da Silva ya yi alkawarin dawo da martabar Brazil a yayin wata ziyarar aiki da ya kai a ƙasar China, tare da zimmar ƙarfafa hulɗar cinikai.